Assalamu alaikum. To, yau gani a kicin ɗin Zainab. Na ce yau bari in taking over mu yi tare da ni da ita. Ku biyo mu domin ganin abin da za mu dafa yau. Kamar yadda dai kuka sani, ni 'yar gargajiya ce. Saboda haka yau tuwo za mu yi da miyan me?
Miyan shuwaka.
Let's go.
Recipe ɗin Hajiya.
Let's go. Miyan shuwaka is always a favorite a gidanmu.
Always a favorite saboda wanda ta iya shi ita ta sa mana son miyan shuwaka. Ita kaɗai. A'a to bari mu dai ci wannan mu ji.
Ita kaɗai ta iya.
A'a, bari dai mu ci wannan dai mu ji.
Ba sai an
Tunda dai na riga na taso a wurinta. Bari mu ci mu ji ko zai yi irin nata.
Allahu Hajjaju.
Ko zai yi irin nata. Farko dai gashi nan na sa tukunya na yayi zafi, na kunna wuta, ina saka manja a ciki. Saboda kamar yadda muka ce yau gargajiya za mu yi.
Kowa da abin da ya iya.
To, da Hajiya mai tuƙa tuwo.
Tuwo na iya.
Kar tuwon yayi ɗanye fa.
Haba Zainab, tun kafin a haife ki.
Kar tuwon ya zo yayi ɗanye.
Tun kafin a haife ki.
Kar ki yi sounding kamar tsohuwa a kyamara, ba ruwana.
Oh my God. Shi tsufa ana cheating ɗin shi ne, Zainab?
Ba a yi.
To, amma ne samun tsohuwa ba komai.
Muga ruwa?
Amma mu cin tuwo da miya.
Shekara nawa za mu yi muna dafawa? Ke kika ce. Ke kika ce. Yanzu tun kafin a haife ni kina tuwo, yanzu kin sa ruwa kamar ruwan wanka.
To kawai ki ƙara.
A'a. Wasa nake yi, wasa nake yi, daidai ne, daidai ne.
Kawai ki ƙara shi.
Daidai ne.
Kawai kar ki damu.
Daidai.
Amma ai bai yawa ba, Zainab.
Bai yi yawa ba, wasa nake miki.
Sai me?
To, gashi man yayi zafi, yanzu zan saka wannan niƙaƙƙen tumatir ne, tarugu da tattasai da kuma albasa, kayan miya na gaba ɗaya zan saka a cikin manjan da na sa yayi zafi.
Idan shinkafa na ya nuna, ki kira ni in ƙara shi.
A'a.
Zainab, in ya nuna ki kira ni in zo in ƙara shi. Kin ji?
Ɗan ci gaba da wannan.
Kan bala'i. Bye.
A'a. To, yanzu idan na soya wannan ya ɗan soyu kaɗan, zan saka tomato paste, amma Hajiya ba ta sa tomato paste, kakana ba ta using tomato paste. To amma ni zan saka ne a ciki saboda ka san muna girma, kun san muna girma muna ƙara wani recipe daban a cikin wanda muka sani. Kuma ni ina son ne in saka shi saboda miyan ta ɗan yi kauri sosai idan na ƙara tumatir da tattasai a ciki. So idan na ƙara shi, instead of, a maimakon in saka fresh one ɗin nan duka, wannan yayi yaji da yawa. So shi yasa nake son in yi replacing ɗin shi da wannan tomato paste ɗin, sai in saka shi a ciki. Zan saka su duka gaba ɗaya, sai in bari su soyu a hankali, ɗan tsami-tsamin tumatirin ya fita. Kafin nan sai mu je da abu na gaba. To, yanzu gashi nan wannan kayan miya da na saka yana ta soyuwa a hankali a hankali. So ina son in sa baking powder saboda ɗan tsamin tumatirin ya ɗan rage ko zai fita. So yanzu gashi zan saka baking powder a ciki saboda tsamin tumatirin ya rage, sai ya soyu gaba ɗaya kayan miya. Na manta da na fara, da na buɗe wannan episode ɗin ban gaya muku kayan haɗi na ba. Kowa na san ya riga da ya san wannan seasoning ne, wanda yawanci mun fi kiran shi da Maggi, amma seasoning ne. So wannan kuma shuwakanmu ne wanda na wanke.
Sai kayan miyan da na saka da manja wanda na yi explaining da farko. Sai na yi bayanin shi da farko. Sai kuma wannan tafasasshen nama ne mai ƙashi a jiki. Sai kuma wannan busasshen kifi na ne mai kyau. Sai kuma ga gyaɗa nan. Sai kuma crayfish da kuma zan saka a ciki. To, su ne abubuwan da zan yi amfani da shi a cikin wa'innan miya. Na saka manja da farko kamar yadda kuka gani, kuma na saka kayan miya yana soyuwa yanzu. Rolling?
Yes.
To, a yanzu gashi nan zan saka crayfish a ciki. Bayan na sa crayfish zan jujjuya shi. Sai in saka seasoning ɗinmu. Sannan sai in saka dry fish ɗinmu. Gashi nan ina ta motsawa ina juyawa, ina son har sai ya soyu sosai, manjan da na saka ya fara fitowa daga jikin tumatirin kayan miya na, kafin nan sai mu saka ruwa mu sa naman mu. Gashi nan kayan miya na ya soyu. Yanzu ƙanshi kawai yake tashi a cikin kicin ɗin nan. To, yanzu zan ƙara ruwa. Ga ruwa na nan a cikin bowl na saka. Zan saka ruwa. Ah, na kashe wutan fa. Gashi na saka ruwa, bayan na sa ruwa zan saka nama mai ƙashi sai ya tafasa tare da ruwan har sai ya rage, ya ɗan ruwan ya ɗan tsotse kaɗan, ya ɗan rage kafin sai mu sa gyaɗan miyan mu. To, zan rufe ruwan ya tafasa, na riga na saka nama. Yanzu gashi nan ruwan miya na ya tsotse kaɗan, ya yi ɗan kauri kaɗan ya tsotse. Zan saka gyaɗan miya a ciki. So da na saka gyaɗan miya ya ɗan yi na minti 5 zuwa 10 zan saka shuwaka. To, yanzu gashi na saka gyaɗan miya, na riga na jujjuya. Ina son yayi kamar na minti 10 haka sai in saka shuwakan mu. Idan na saka shuwaka sai in bar shi kamar minti 15 saboda shi shuwaka yana da ɗan ƙarfi. Ba kamar alayyahu ba ne in aka saka yake minti 5. Shi shuwaka in aka ɗan saka sai ya ɗan nuna kaɗan, ya ɗan nuna gaba ɗaya kafin nan sai a sauke miyan. To, shuwaka ne last abin da za mu saka, sai albasa. Zan yanka albasa sai in kawo.
To me za ka ci in baka ci tuwo ba?
Ku 'yan gidan shinkafa mana, ku ne masu cin shinkafa.
Eh, shinkafa wannan kuma kullum ana ci, amma wata rana.
Gaskiya. Tun bare tuwon Hajiya.
Ka ɗan tashi shi kana so ka ci wani abu daban, ba irin abincin ku ba, wani sunaye daban-daban. Ba ma na gane shi da abin da ya wuce tuwo, shinkafa, waina.
It's healthy. It's good to explore.
Shi kika ci kika rayu kika kai wannan lokacin. Eat healthy. Kika ci kika kai har wannan lokacin.
To, yanzu Abu na gaba shine zan saka shuwaka na, saboda wannan na sa gyaɗa yayi kamar 5 minutes yanzu. Zan sa shuwaka sai ya nuna tare da gyaɗan gaba ɗaya. Tunda shuwakan zai yi kamar 15 minutes yana nuna. Idan ya rage saura minti 5 zan saka albasa a ciki.
Yes. Yes.
To gashi nan zan saka albasa, na yanka shi slices haka, zan ɗan saka shi. Yana ƙara minti 5 sai in sauke, miyan mu ta yi. Yana yin minti 5 zan sauke, miya ta yi. To gashi nan miyan shuwaka ya yi. An gama miyan shuwaka yanzu. Hajiya mai tuwo ta gama tuwo kuma. Bismillah. To. Gashi na kashe wuta. Zan rufe sai in sauke shi. Abin da ya sa na rufe saboda steam ɗin ya ƙarasa nunar da duk abin da bai nuna ba. For example, albasan da na saka da wanda bai wuce minti 5 ba, sai kuma shuwakan da shi yake da wahalan nuna. Shi yasa na sauke shi ma daga nan wurin saboda kada zafin ya mai yawa. Na maida shi ɗayan kan gas ɗin a inda bai da zafi sosai, saboda zafin tukunyan da kuma rufe shi da na yi zai ƙarasa nunar da duk wani abin da bai nuna ba. To, ga tuwo nan ga miya nan, miyan tuwon shinkafa, miyan shuwaka mun riga mun gama. Na gode, sai mun haɗu karo na gaba.